Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin ganyen magarya da garin magarya ga lafiyar ɗan adam. Itaciyar magarya, wadda aka fi sani da asidir a larabce kuma lote a turance, itaciya ce mai albarkata da daɗewa, albarkatacce wanda ya daɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da amfaninsa. Magarya yana ƙunshe da magunguna masu matuƙar muhimmanci ga jikin ɗan adam, kuma yana da ƙarfin kashe ƙwayoyin cuta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Magarya antibiotic ne mai ƙarfin gaske, kuma cikin ikon Allah ba shi da wani illa, wato side effect na a zo a gani. Jama'a, idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kaɗan daga cikin amfaninta: Na ɗaya, ciwon daji. Idan an dafa garin magarya ana sha da zuma, yana kashe ƙwayar cutar daji, ko da a cikin jini ne kuma ko ya yi miki, sai a rinƙa dafa garin magarya da ruwan kal ana wanke wurin mikin. Idan an wanke, sai a barbaɗa garin magaryar. Na biyu, yana da ƙarfin yaƙar cutar fata kamar su maƙero, ƙazuwa da sauransu. A kwaɓa shi da zuma a rinƙa sha ana shafa a wurin da abin ya shafa. Na uku, yana tsaftace jini domin yana ɗauke da sinadaran saponin da alkaloid da sauransu masu tsaftace jini. Na huɗu, shansa da ruwan zafi yana magance gajiya da ciwon jiki. Na biyar, yana magance ulcer idan ana shansa da madara ko zuma. Na shida, yana taimakawa hanta, ya hana shi jin ciwo da cututtuka. Na bakwai, yana daidaita nauyin mutum. Na takwas, yana tsaida zawo cikin ƙanƙanin lokaci idan aka sha shi da ruwa ko koko. Na tara, yana miƙar da ƙasusuwa musamman ga mai karaya. Na 10, yana maganin rashin sha'awa ga mata idan suna tsarki da shi kuma suna shan sa da madara. Na 11 kuma a ƙarshe, yana warware sihiri a cewar malaman sunna idan aka jiƙa shi garin a ruwa tare da karanta wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Makullin Gida ta ku ce.